And gaskiya we are going through a lot, like we are really going through a lot. Dan Allah dan Annabi a duba halin da muke ciki. It's not easy for us, most especially mu mata. It's not easy. Akwai waɗanda ma aure za su yi, akwai waɗanda just we are just going through a lot. Dan Allah ya haƙuri ya taimaka. Shine kawai abin da za mu ce yanzu. Sunana Munira Jimmy, ɗalibar kiwon lafiya na Adamawa State. Depression. Wato na ce ma depression ba ma ɗalibai kaɗai ba, har da iyayenmu. Because iyayenmu sun like sun kashe kuɗi, they spend a lot. Sun kashe kuɗi sun tura 'ya'yansu makaranta, wasu noma suka yi, wasu loan suka ɗauka, wasu just many of things da aka yi don a tura yara makaranta. And what do you expect? Duk kuɗin da iyaye suka kashe nan, a ce for example yaro ya yi shekara 1, ya yi shekara 2, ya dawo gida ya zauna. Kaga it's not easy, it won't be easy. If it is easy on some parents, it won't be easy on some parents. Abun ba sauƙi gaskiya, we are going through a lot. A community mu we are going through a lot, a gida we are going through a lot. Har ya kai to the extent that some parents sun yi preferring ma su tura su aurar da like yara mata, su aurar da yaran su don su tura su makaranta. So nowadays suna gani kamar like makaranta all is scam ko something like that. Gaskiya we are going through a lot.
Kamar ɓangaren gwamnatin, a bayar da kuka tattauna da su, kun samu ƙwarin gwiwa cewa dama za a buɗe waɗannan makarantun ko kuma yaya?
Mun samu kwarin gwiwa, most especially zuwan wajen kwamishinan da muka yi, because gaskiya mutumin ya karɓi mu hannu biyu, ya kwantar mana da hankali akan kanmu da we are doing all this for our own good. Eh, mun sani don mu suke yi because of our future, don ba wanda zai gama school, ka gane, ya gama school ya ce wai ya ji neman aiki ko wani abu, a ce your school is not qualified ko kuma ba san makarantun ku ba. Mu mun san wannan matakin da suka ɗauka is for our own good, and muna godiya da irin matakin da suka ɗauka. But gaskiya we are going through a lot. Inda commissioner da ya ce mana za a buɗe, ya kwantar mana da hankali, talk to us inda ka san da yaran shi yake magana. Haka ya yi magana da mu, mu yi haƙuri za a buɗe mana. Akan a lokacin akan da muka je wai zai tura, dama mun tura wa gwamna ne wannan letter, muna so mu yi zama da shi. Shine ya ce wai ayyuka ya masa yawa, ya tura mu ya mayar da mu wajen commissioner. Shine commissioner ya ce to tunda yanzu ya gama magana da mu, zai tura wa gwamna report da suka yi da shi. Sai in ya tura gwamna report, sai za a jira white paper, duk abin da gwamnan ya faɗa, in makarantun biyar ne ko nawa ne, in ma bai kai ba, za a buɗe, sai mu yi transfer duka mu koma makarantun da aka buɗe.
To kaman a gida me kuke faɗa wa iyayenku idan suna tambayan ku kan wannan batu?
Sometimes gaskiya muna musu karya. Muna musu karya don mu kwantar da hankalinsu. Because wata za ka kira school ka ce me ne yake ciki, za su ce maka za a buɗe, za a buɗe. In aka ce ma za a buɗe, kai me za ka faɗa wa babanka? Babanka zai, he will thought that ma they are like their own professions, because ba date ba. Abun da ya sa kuma muke musu karyan, tun lokacin da aka rufe makarantun, ko so ɗaya ba mu taɓa jin an sake circular ko kuma gwamna, mai girma gwamna ya yi magana a kanmu, ko wani commissioner of health ko wani abu ya yi magana a kanmu ya ce gashi gashi ga abin da yake faruwa ba. An ajiye mu a gida, ba in iyayenmu sun tambaye mu, we are just speechless, ba mu san me za mu gaya musu ba, sai mu rasa abin da za mu gaya musu. Ya kai to the extent da makarya muke musu. And gaskiya we are going through a lot, like we are really going through a lot. Dan Allah dan Annabi a duba halin da muke ciki. It's not easy for us, most especially mu mata. It's not easy. Akwai waɗanda ma aure za su yi, akwai waɗanda just we are just going through a lot. Dan Allah ya haƙuri ya taimaka. Shine kawai abin da za mu ce yanzu.
Sunana Abubakar Sadiq Alhassan, ɗalibi daga makarantun kiwon lafiya na jihar Adamawa.
To makarantunku na kiwon lafiya masu zaman kansu a nan jihar Adamawa, gwamnatin jihar Adamawa ta dakatar da waɗannan makarantu kusa za a iya cewa tsawon watanni. Kamar yanzu haka wani irin wato matakai kuka bi na ganin cewa kun tattauna da gwamnati ko kuwa wasu waɗanda suke cikin gwamnati don ganin wannan makarantar naku, matakin da gwamnatin ta ɗauka, watakila ta dawo muku da shi ko kuwa kun ji daga gare ta?
Ok to, Alhaji Mubarak, abun da ka faɗa haka ne, an tsayar da makarantunmu tsawon wata 8 ina ga yanzu haka. Wato ainihin mai girma gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya tsayar da su ne saboda ganin cewa an tantance kiwon lafiya cikin jihar, kuma an samu wato ainihin ɗalibai wanda suka cancanta like su zamanto likitoci. To bayan an yi haka, an ce an ba da sati 2 Ga kwamitin da aka haɗa su yi wannan binciken. So bayan sun gama binciken, sai muke jin report akan an yi sa makarantu guda tara daga cikin makarantu 24 kamar yadda aka sanar. To sai kuma muke jin cewa daga cikin makarantu 24 an samu guda tara, wanda su guda tara nan akwai ƙwaya ɗaya wadda ta zamanto standard, while akwai kuma saura guda takwas sun zamanto substandard. To muna ta farin ciki da kuma murna akan hakan, ganin cewa an samu makarantu guda tara, maybe za a iya buɗewa nan da sati ɗaya ko sati 2. Sai muka ji shiru bisa hakan. To ana nan dai ina mun kusan kai wata ɗaya zuwa 2 ba mu ce komai ba. Sai muka fara tunanin, to tun da haka ne, yanzu mu a matsayin mu na ɗalibai me za mu iya yi ne wurin cewa mun roƙi wato ainihin gwamnatin jihar Adamawa da kuma su malamanmu mu ji ya abun yake. Tunda ai ina kamar mun yi ta bibiya, Alhaji Mubarak, su malamanmu suna ce muna insha Allah wannan sati ɗaya ko kuma next week, next week. So abun har ya biya dame mu. Shi ne sai muka fara tunanin ya za a yi mu ɗalibai mu iya haɗuwa guri ɗaya, dukkan makarantun nan mu tsaya mu haɗu mu san me ya kamata ne ko kuma me ake ciki ne a kai. So ana cikin hakan ne duka muka haɗa kai guri ɗaya, muka tsaya muka haɗu. Ina ga mun kusan kai mutum 2,000 muna ta tattaunawa da kuma wato ainihin kawo shawararki akan wani mataki ya kamata ce mun fara bi.
To kamar wani mataki kuka bi na ganin cewa kun tattauna musamman da ɓangaren gwamnatin? Kamar akwai wani tattauna da kuka yi da su?
Ok, to Alhaji Mubarak, na farko dai mun fara bibiyan wasu manya-manyan 'yan siyasa cikin jihar Adamawa don ganin cewa su muna hanya, saboda mu yara ne kuma ɗalibai, su muna hanya zuwa ga shi mai girma gwamna akan tunda an fitar da wannan report ɗin mu iya sanin me stand namu. Shin za a bar wa'annan makarantun guda tara ne su yi continue, kuma dai har yanzu menene wani abun da ya sa ba a bar su ba? To cikin ikon Allah, wallahi ba mu samu ko mutum ɗaya daga cikin 'yan siyasar jihar Adamawa ba.
Amma kamar na ga kamar wasu daga cikin sun tattauna da kwamishinan kiwon lafiya. Kamar me kuka tattauna wancan lokacin?
Ok, ina kan zuwa gurin Commissioner of Health ɗin. Kafin muka bibi 'yan siyasa ba mu samu ba, sai muka fara tunanin to me zai hana mu je mu samu manya-manyan magabatan jihar Adamawa, wato Christian Council da kuma Muslim Council. So mun je mun haɗu da CAN, sun ce yes, za su iya taimakon mu a matsayinsu na iyaye, ba wai addini ba. Muka ce to gaskiya mun godiya sosai bisa hakan. But kasancewar hakan kuma mun suma mun ji shiru, ba mu ji wani abun da ya ƙara, ba mu ji feedback ba, tunda mun je mun samu mun zanta da su hakan nan. To kuma mun ƙara kuma kai letter mu zuwa ga Muslim Council, lokacin su kuma ba sa nan, sun tafi Saudiya. So kuma bayan sun dawo mun ta tura letter again, amma ba mu samu tukunna dai an kira mu ba har zuwa yanzu. Wannan fa ina haka magana ne akan cewa kusan wata yanzu ina ga 2 ma da ya wuce kenan. To sai kuma Allah ya sa muka je gurin Commissioner of Health. Wato ya karɓe mu cikin hannu bibbiyu da kuma girmamawa da kuma farin ciki, ganin cewa ɗalibai kamar mu mun yi tunani da kuma ganin cewa mun bi hanyar da ta dace. Mun zo har gare shi tunda shi ne Commissioner of Health na jihar Adamawa. Mun zo mu san menene yake wakana da makarantunmu. Ya ce mu yi haƙuri ko mu ci gaba da haƙuri ko mu yi addu'a. Kamar yadda yake shaida mana cewa za a iya buɗe makarantunmu. Amma fa mu gane cewa cikin makarantu tara nan ma da ake faɗa, ba lalle ba ne a ce dukan su an buɗe su. Guda biyar ne kawai za a iya buɗewa. So guda biyar na Alhaji Mubarak, ina tunanin shi ma wannan magana da nake sanar da kai ya kusan kai wata ɗaya da faruwar hakan. So bayan hakan, bayan mun je mun dawo, sai muka ji shiru. Sai muka ƙara kuma follow up na wannan maganar nashi. A ce ranka da mun ji ranar farkon zuwan mu ka ce mana makarantu guda biyar ne za a iya buɗewa. But muna tunanin barin mu gurin nan kamar zai zamanto sati ɗaya ne ko sati 2 za mu iya jin cewa an yi listing wa'annan makarantun through social media kuma dai wani guri hakan nan. To mu ji hakan ba. Kuma wato muna tunanin kamar idan mun zo gurin komai ya riga da ya ƙare. Ya ce eh, haka ne, amma shi fa yanzu mu gane cewa bai da zarafi gurin rufe makarantun nan. Wato gwamna ne ya rufe wannan makarantun. Da haka dole sai gwamna ya ce wani abu a kai kafin nan su su iya buɗe makarantun.
To tun da ka iso wannan mataki, menene kiranka ko kuma bukatan ku ga gwamnati a wannan lokaci?
To gaskiya dai, kamar yadda kowa ya sani, Gwamnan jihar Adamawa wato ainihin mutum ne mai tsayayyen zuciya, Mai girma Ahmadu Umaru Fintiri. Mun san cewa duk abubuwan da ya yi nan gabaki ɗaya, wallahi ni dai a tunanina, matsayina na ɗalibi, ina kyautata zaton cewa ya yi ne don gobenmu, ko kuma ya yi ne don ya tsaftace wa'annan makarantun. Amma na kuma a ƙarshe sai hakan kuma yake so ya zamanto wani kamar, like, me zan kira abun da ma, depression, masifa a cikin zuciyarmu. Ganin cewa me yasa na faɗi haka, tsawon wannan watannin nan duk abubuwan da muke yi gabaki ɗaya, ba mu ji cewa ya fito ya faɗi wani abu akan batun makarantun ba. To haka shine yake tada mana hankali a kullum da kuma tunanin cewa wai anya kuwa za a buɗe makarantun nan? To shine muke, ina ga in baka manta ba, mun taɓa zuwa, I think ina ga wata 3 da suka wuce, mun zo gidan rediyo mai albarka, wannan gidan rediyon Nas, mun tsaya mun yi wani program a Hanjin Jimina, mun yi kira zuwa ga gwamnatin jihar Adamawa ta dubi irin halin da muke ciki. So a lokacin farkon zuwa mu mun yi tunanin shi ma dai kamar ba za a daɗe ba za a ji kukanmu kuma za a fahimce mu. Sai kuma kalli akasin hakan, har izuwa wannan lokacin kuma mu ji komai ba. Shi ne to bari mu ƙara dawowa mu ƙara kuma tura kukan namu akan a fahimta fa, a san wani irin hali muke ciki. Dan ba wai muna so mu, dan ba mu da wani ƙarfin da za mu ce wai mun tada tarzoma ko mun wani abu. A'a, mu ɗalibai ne masu biyayya ga shugabanninsu. To shi ne muke ƙara kira ga shi gwamnatin jihar Adamawa, dan Allah ya tsaya ya dubi wannan al'amarin. Mu mun yadda makarantu biyar in ma da aka ce za a buɗe, dan Allah ko su ne a ce ya buɗe, mu iya barin wasu makarantun mu idan har ba ma ciki, mu koma makarantun da aka buɗe, wanda suka cancanta, wanda suke dukkanin wasu requirement ɗin da ake buƙata na karantar da kiwon lafiya. To mu hakan wato ainihin abun alfahari gare mu ne, saboda mu mun tashi ne, ko kuma mu ce an haife mu ne da zummar zama likitoci. To muna so dan Allah ya taimaka ya dubi wannan al'amarin, kada a ce mafarkinmu ya riga da ya rushe, mu shiga cikin wani kalan yanayin hali kuma wanda ba mu yi zato ba.
Da farko sunana Anas Ibrahim daga jihar Adamawa, cikin makarantu na jihar Adamawa, Private College of Health kenan, da suke nan jihar Adamawa. Wato a gaskiya ga mu nan dai a jihar Adamawa. Da farko makarantunmu an zo an rufe makarantunmu, muna karatu an zo an rufe sakamakon maybe akwai wasu observation da shi mai girma gwamna ya yi, ya tura aka zo aka dakatar da wayannan makarantu ɗin. Ya nuna cewa sati 2 za a zo a buɗe wayannan makarantu ɗin. To daga baya dai abu ya kai ya kawo har ya kai ga yanzu haka ina ma magana mun kusan wata 8 muna zaune a gida. To shugabannin makarantunmu sun yi ta gwagwarmaya gurin ganin an buɗe wayannan makarantu ɗin. To sai dai ba su yi achieving ba har yanzu. To sai muka ga cewa kamar abun su ma fa sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, iyakan inda za su tsaya. To mu ma muke gani kamar akwai role da za mu iya playing a wannan tafiya ɗin. Sai muka yi creating, kamar yadda shi colleagues nawa ya faɗa, aka yi creating wani kamar union hakan nan, a student union. So mun yi ta gwagwarmaya mu ma. Da farko mun je gurin CAN kamar yadda ya faɗa, mun je gurin Muslim Council, mun je gurin Commissioner of Health, mun kai wa DSS letter irin su taimaka mana in akwai abun da za su iya yi. Mun kai wa shi sakataren gwamnati, shi ma mun kai masa letter. Shi karan kan shi ma mai girma gwamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri mun kai masa letter, muna son mu zauna da shi. To amma har yanzu ba mu samu daman zama da shi ba. To a gaskiya makarantunmu mu muna da yaƙini, muna da yaƙinin cewa makarantunmu tana da ingancin da ya kamata a buɗe. To amma mu ba mu san shi me ya gani ba, abun da babba ya hango, yaro ko ya hau saman dutse ba zai iya hanga ba.
Daman zarge-zarge da aka yi na cewa waɗannan makarantun naku ba su da inganci idan za a kwatanta su da wasu makarantun gwamnati, sannan kuma yadda ake gudanarwa a waɗannan makarantun yana daga ciki abin da ya sa aka ɗauki matakin dakatarwa. Kuma ka kawo wannan batu, shin kusan za a iya cewa wannan batun naka akwai inda za a iya ce kake da madogara?
Kwarai da gaske Mubarak, ai idan mutum ya yi magana, to ina tunani, kai dai bari tafi straight forward kan maganarka. Muna da madogara, mun san a cikin makarantu da suke cikin Adamawa State, Makarantu 24 da suke cikin Adamawa State, mun sani cewa akwai waɗanda ba su cancanta ma a ce suna karantar da kiwon lafiya ba. Ni ba zan yabi nawa ba, ba zan kushe na wasu ba, sorry, amma ni ina prouding akan nawa. A zo a sake investigation, a zo a duba a gani. Shin ya kamata a rufe wayannan makarantu ɗin? Idan ya kamata, so me yasa aka rufe? Mu mun sani ya yarda da wa'inda ya wakilta su je su yi wayannan duba akan makarantu ɗin, su Dr. Ɗanburam da kuma Professor Awal. Na tabbatar da cewa ya yarda da su, shi ya sa ya ba su dama su je su duba wayannan makarantu ɗin. Kuma sun je sun gama, sun dawar da reports. Mun ji labarin an dawar da reports, amma muna tunanin har yanzu mai girma gwamna bai dubi wannan reports ɗin ba, shi yasa har yanzu ba a buɗe makarantun da aka ce an samu guda tara za a buɗe ba.
To yanzu me kuke so a muku?
Abun da muke son a yi mana shine muna roƙon mai girma gwamna da ya waiwaye mu, ya dubi halin da muke ciki, iyayenmu suke ciki, jiharmu take ciki. Ana buƙatan wayanda za su dinga ba da tallafi a asibiti, ina nufin likitoci kenan. Kuma mu muna da burin wannan a zuciyarmu, mu ga yau muna taimakawa mutane a asibiti, muna da buri sosai akan
Amma wani zai iya tambaya ya ce irin zaman da kuke yi ba gara kawai ku nemi masu makarantu na gaba ba?
Ƙwarai da gaske, Mubarak. Za a ce mu nemi makarantu daban maimakon namu da muke yi yanzu. To amma abu da nake so ka gane a nan shine wasu makarantu kaman ina kenan, makarantu guda ɗaya, makaranta ɗaya ne kawai yanzu haka yake functioning a Adamawa State, na gwamnati ne kuma, shine health, shine Mubi na Mubin nan, wanda ina tunani yanzu an mai da shi Michika, sai kuma nursing. To yanzu akwai wasu da dama, wasu suna Toungo, wasu suna Mayo, a ɗauko su a kawo su har nan. To ina tunanin kamar abun zai zama ya yi nisa, wasu ba za su iya biya, wasu kamar mu yanzu hakan nan samari irinmu da kanmu muke biyan kuɗin makaranta. Idan an ce mun bar inda muke mun zo makaranta a nan, hostel za a ajiye mu. So ina muke da ƙarfi da za mu yi aiki can? Ba garinmu ba ne. Ina muka san za mu samu kuɗin da za mu dinga biyan kuɗin makaranta? Ina tunanin ba za mu iya ba.
To menene sakonka a ƙarshe kuma da ƙara ma sauran ɗalibanku ƙwarin gwiwa akan wannan gwagwarmayar da kuke yi na fatan ganin cewa wata rana makarantar naku ya dawo?
Insha Allahu Rabbi, muna tunanin makarantar mu zai dawo. Ƙwarin gwiwan da zan ƙara wa ɗalibai, colleagues namu da suke gida suke zaune, shine su ci gaba da yi addu'a. Mu ci gaba da yin addu'a, iyayenmu su ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allahu duk abun da ya farko zai yi ƙarshe. Da yardan Allah muna da yaƙini akan makarantunmu, in dai mai girma gwamna zai sake waiwaya ya duba, to muna da yaƙinin za a buɗe makarantu a Adamawa State. By God grace.
Muna godiya.